أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وعن عوف بن مالك الأشجعي. أقول عوف ابن مالك الأشجعي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى بالسلب. Ya yi hukunci game da salbi. Asalbi shine kayan da ike jikin kafiri. Yayin da ka kashe kafiri a wajen yaƙi, to kayan jikinsa naka ne. Kar ka ɗauka kayan jikinsa irin na yanzu, an ce ka sa riga wata mata mutu. A'a, su arna a lokacin mutum zai tafi wurin yaƙi sai sa rigar alharini, takwabinsa ma na zinare, sarƙar jikinsa ma ta zinare, takalmin jikinsa mai kyau, ga rawaninsa na alharini. To wannan kayan kuɗin da isa ko ya taho gurin yaƙi, to in ka kai wannan kafirin ba za a kwaɓa kayan a gane ba, naka ne. Shine qada bisalbi lil qatili. Ya yi hukunci akan kayan jikin kafirin da ka kashe a wajen yaƙi, to naka ne. Rawahu Abu Dawuda wa asluhu fi inda Muslim, asalinsa a wajen Muslim. Da haka in ka kashe kafiri, to kayan jikinsa naka ne. Wanda daga cikin sabo ya ce kayan jikin kafirin da ya kai shine hanyar arzikinsa, ya sayar ya sai gonaki, saboda ya jibgo kayan kuɗi a jikinsa yi ƙarna. Wa asluhu inda Muslim, asalinsa wajen Muslim yake. Wa ana Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu fi qissati qatl Abi Jahl, a tarihin kisan yadda aka kashe Abi Jahl. Shi Abdurrahman bin Auf yana tsaye, sai Mu'az ibn Amr bin al-Jamuh ya taɓo ya ce, "Bafa, waye Abu Jahil anan?" Saboda su mutanen Madina ne ba san Abu Jahil ɗin ba, sun dai san sunansa yana zagin Annabi. Ya ce, "Waye Abu Jahil a cikin? Nuna min shi." Ya ce, "Kai me za ka yi masa?" Ya ce, "Na ji an ce na zagin Annabi, yau ko a ni ko a shi." Yana gaya mar haka, ko na hagun ɗinsa ma ya jahi. Shi ne Mu'az ibn Afra, shi ma ya ce, "Ya bafa, nuna ma Abu Jahil." Ya ce, "Me za ka yi mana?" Ya ce, "Ko a ni ko a shi, na ji an ce yana zagin Annabi." Yana suna tsaye ko ya nuna musu Abu Jahil, ya ce, "Wancan shi ne." Suka je suka yi marabdugu, suka sassare shi, a hebe mutu ba. Suka je wajen Annabi sallallahu alaihi suka ce sun kashe shi. Sai Annabi ya hukunci cewa kayan nasu ne. Shi kuma Ibn Mas'udin sai ya tarar da Abu Jahil din ya kusan mutuwa kenan, hega Abdullahi bin Mas'udin sai zai ya cire kan ya taho da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwanansa ya ƙare Abu Jahil. Yanzu ana can dai ana shuka abin da aka, ana girbar abin da aka shuka. Ƙala fabtadarahu bi sayfihima, sai suka yi kansa, suka rufe shi da takubbansu, suka yi kansa da makamansu.
Hatta qatalahu, sai da suka kashe shi. Sun man sarrafa ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, suka juya suka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka gaya masa cewa ai sun kashe Abu Jahil. Fa qala ayyukuma qatalahu, waye a cikin ku ya kashe shi? Qala masastuma sayfaikuma, kun goge takobinku, kun goge jinin da yake jikin takobinku? Qala la, suka ce a ba mu goge ba. Qala fa nazara fihima, sai ya duba takobin. Fa qala kilakuma qatalahu, ku kuka kashe shi. Fa qada sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci da kayan jikinsa li Mu'adh bin Amr bin al-Jamuh, ya danka Mu'adh bin Amr bin al-Jamuh, ya ce kai ka kashe shi, na aka ga kayan sana. Wannan kwadaitarwa ne ake wa sojoji, in ka kashe kafiri to kayan jikinsa naka ne. Amma malamai suka ce ka zo da heda guda biyu, sai ka zo da mai maka heda. Kamar yana Abu Qatada ya kashe wani, ya ce waye zai mun shaida, sai can daga baya aka samu shaida ɗin. Da haka kafin a fara yaƙi, shugaba zai kwaɗaitar da su cewa duk wanda ya kashe kafiri to kayan nasa ne. Kuma shi kafiri an san yadda yake kawo shigo kaya iri-iri na ƙasaita. وعن مكحول أن النبي صلى الله عليه وسلم نصب المنجنيق على أهل الطائف. النبي صلى الله عليه وسلم يا كفى منجنيق، مجوجوا wadda ake harbi da ita. Kaga an yi wani irin dabara, an sa dutse a jiki, an ja, ya tafi ya je ya fada a gidan abokan gaba. Ko a cika ɗan bututun, a cika shi da ruwa da wuta, sai a wurga shi, shi kenan ya fada, sai wuta ta fada gidan maƙiya. Yanzu ba abin da za ka lissafa, za ka danganta shi atilare, ko atilare ko kuma igwa. Amu ko? To, ita ma abin da ake jefawa ne ko? To, shi ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, in aka je aka ce abin nan abokan gaba sun ja daga ko sun shiga cikin gine-gine, to kafin a ce sojoji sun shiga, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kafa wannan majaujawar, mu a Hausa za mu ce kenan ko igwa, ko sai a sa wuta a ciki, sai a ƙartihe su ja, ya kaga ya tafi da ƙarfi ya faɗa a gidan abokan gaba, ko kuma dutse, a kinkimo dutse, mutum da yawa su haɗu su kinkimo dutse a ɗora a kai, in aka ja aka harba kuma ya ga ya je ya ruguje katangar ko ya ruguje wani ginin. To Annabi sallallahu alaihi ya kafa wa mutanen Ta'if, to amma da yake suna da ganuwa, sai ya zamanto ba a ci galaba a kansu ba, haka aka koma ba a buɗe garin ba. Akhrajahu Abu Dawud fil Marasil wa rijaluhu thiqatun. Abu Dawud ya fitar shi, kuma wanda suka rawaito hadisin yardaddu ne. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya higa Makka. Wa ala ra'sihi al-mikfaru, a kansa akwai hular kwano. Wasan akwai hular da in an caro kibiya ba ta sai dai ta daki kanka ta faɗi. Kamar yanzu ne a ce bullet rope ɗin na wanda Kwano, sojoji wani akwai hular da za su sa ta kwano idan bullet ɗin ya faɗi, ko riga ita ma. Kuma abin mamaki, ni abin da yake ban mamaki ga Bature, duk abin da ya kuma ya yi kihiyarsa. Yanzu kaga akwai irin wannan rigar da ake sawa, jacket ɗin, idan ka harba wa mutum, ka harbi mutum, to za ta ba shi kariya. To akwai kuma bindigar da ita kuma wannan kariyar kuma ita ba ta iya, wadda take kishiyar in ka harba ita, shi kuma hartahin shi ma daban yake, shi kuma wannan kariyar ba ta iya tare shi ba. Ko igwa ɗin nan, irin wannan igwa ɗin, akwai igwa ɗin da ake cewa ita ma bullet proof, idan ka harbo mata, in ka harbo mata irin rocket ɗin nan, ka harba mata, sai dai kawai ya fahe, ba zai lalata ta ba. Mutanen da suke ciki ba su ji komai ba. To kuma akwai wanda kuma shi kuma kihiyar abin ne, shi kuma in ya samu wani gurin kuma sai ya ɓula, duk abin da ya sai ya yi kihiyarsa. Kaga sai akwai hartahin da ko bindigar da in ka harba ita kuma wannan kariyar ba ta kare ta ba. Akwai kuma bindigar da in ka harbi mutum, inda yana da wani rigar, ba zai ji komai ba. Akwai kuma hartahin da an ka harbe shi dole sai ya taɓa shi. Shi zai yi kuma shi zai yi maganin abin da shi zai yi makarin ko? Yanzu akwai wannan yaƙin da ake na Isra'ila, sai Isra'ila, Amerika ta ba su igwa wadda ita mai sulke ce, ba a in ka harba mata irin wannan rocket ɗin nan da ake ajiye shi a wuya. Ai shine rocket ko? Eh, RPG ko? To in ka harba mata, kaga ba zai mata komai ba. Suka sai dai a kusa ne. To su kuma in ka harba mata ba zai mata komai ba. Amma in a kusa ne kuma, to kuma zai taɓa ta. To su kuma da Amerika ta kawo musu, su suna ganin ba za ta taɓu ba. To su kuma wannan 'yan Falasɗin da ake yaƙin nan, su kuma dama suna da hanyoyi ta ƙarƙashin ƙasa. Sai sun zo kusa da ita, sai su harba mata, sai kuma kaga ta sun lalata ta. Sojojin da suke ciki ma sun samu matsala. Amma in daga nesa ne, kafin ta zo ta karance shi, ta san yadda za a yi ta kawar da shi. Amma in daga kusa ne kuma ba ta kafin ta hirya an ya zo shi. To kuma sai kaga sai an yi kishiyarsa. Ba ga wannan ba, waya ba, wani sa'in ne cewa waya ma me amfanin ma ka sa mata security, kai dai Allah ya kiyaye. To in ka duk wanda ya sace ta, in ya je kawai ana huna mata wani abu yake nan, sai ga ta buɗe ko? Wannan security ba zai ce yanzu nan za a buɗe ko? To kaga sa security ma sai ka rasa, in dai an ɗauke ta to sai an buɗe ta. Sai dai kawai ka sa security, yara ba su dinga taɓa tashi ɗauka ma, suna buɗa ma, suna kallon abin da kake suka ga dama ba. To Annabi sallallahu alaihi ya zo da hular kwano, hular kwano, amma ba ita za ka iya ɗaura mata rauni a kanta, ita hular tasa. Sai ya ajiye hular kwanon. Bayan ya ajiye, sun ma Yana ajiye hular kwanon, sun mana za'ahu, sannan ya cire shi. Bayan ya cire shi, ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo ya ce, kala ya ce, Ibnu Khatalin muta'allaqun bi astaril Ka'aba. Ibnu Khatalin ya je ya rungume rigar Ka'aba. Fa qala qutuluhu, sai annabi ya ce ku kashe shi. Shi Ibnu Khatalin wajen mutum 10 annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe, amma mutum uku aka kashe, hida suka tuba. Shi wani Ibnu Khatalin ɗin musulunta yi, sai annabi ya bashi ya ce je dinga karɓo zakka. Kawai da ya karɓo zakkar ya ga kuɗi ya samu, to dama da shi da mutane wani mutumin Madina aka tura su. Kawai ya lallaba ya kashe wannan mutumin na Madina, kawai ya arce wasu da kuɗin zuwa Makka. Kuma ya je ya sayo kuyangi bayi mata guda biyu, suka zo suke rera mar waƙa, suke zagin annabi da musulmi. Annabi yana shigowa Makka ya ce duk inda aka same a kashe shi, ya yi ridda kuma ya yi kisan kai. Don haka tunda ya kashe ku an kashe shi. Ya je rungume ɗakin Ka'aba, annabi ya ce ku ɓamɓare shi daga ciki ku kashe shi. Ya nuna kenan za a iya zartar da hukuncin kisa a Makka ko? Tunda gashi an tabbatar. To da shi da baiwar tasa guda ɗaya a kashe su. To akwai Abdullahi bin Abi Sarhin ma, ɗan uwan Usman bin Affan, shi amma daga baya musulunta. Muttafaqun alaihi, an tantance akan hadisi. Wa an Sa'id bin Jubair anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatala yawm Badr salasa sabran. Kasan a yaƙi in ba mutum laifinsa ne ya kai laifi ba, to inda ka kama shi ba za ka kashe shi ba, sai dai in hatsabibi ne, to an kama shi za a iya kashe shi a wurin yaƙi ɗin. Ko kuma wannan daga baya an hana, in dai mutum ya saranda a wurin yaƙi to ba za ka harbe shi ba, ya nuna ya yi saranda, to sai dai a kama shi a ɗaure shi, amma ba za a harbe shi ba. To shi ma wannan wasu gaggagaggan kafirai ne, sai annabi sallama bayan an kama sai sa aka kashe su, saboda maslahar ne a kashe su. Shine wa an Sa'id bin Jubair anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatala yawm Badr salasa sabran. Annabi sallallahu ya kashe mutum uku a ranar yaƙin Badar, ya kashe su ne bayan an kama su, yasa ya kashe su, yasa aka kashe su. Suwaye wa'annan kuwa? Salasa, mutum uku ne. Akwai Uqbatu bin Abi Mu'aytin, shine wanda ya ɗauko wannan ƙazantar yake ɗora wa annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa in yana sallah, sai ya zubar da makaminsa aka kama shi. Da kuma Tu'aimatu bin Adai, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kashe shi, shine Tu'aimatu bin Adai. Da haka wa'annan su ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kashe su, saboda hima Tu'aimatu bin Adai din bai iyo Mut'imu bin Adai ba. Akwai Nadr bin al-Haris, Nadr bin al-Haris da Uqbatu bin Abi Mu'aytin da kuma Tu'aimatu bin Adai. Kaga Mut'imu bin Adai wannan din shi mutumin kirki ne, Ya ba wa Annabi sallallahu alaihi gudunmawa sosai a Makka, duk da ba musulmi ba ne. To amma Tu'aimatu bin Adai kuma sabanin haka ne. To wayannan guda ukun sai Annabi sa aka kashe su. Amma tun daga nan bai ƙara kashe mutum bayan ya yi saranda ba, bayan an kama shi fursunan yaƙi ya kashe shi bayan. Sai dai in kaga mutum yana da akwai barazana, to kaga sai ka san yadda za ka yi. Akhrajahu Abu Dawud fil Marasil wa rijaluhu thiqat. Wanda suka rawaito hadisin nan yardaddu ne. Da haka su ne wanda aka kashe su. Sannan kuma sauran sai aka karɓi fansa, suka biya, aka karɓi fansa, suka biya kuɗi aka sake su. Wa an Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li fi asara Badr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana game da kamamun da aka kama a yaƙin Badar. Ya tsaya a gabansu ya ce musu, lau kana Mut'im bin Adiy hayyan, da a ce Mut'im bin Adiy yana da rai, thumma kallamani fi ha'ula'i natna, sannan yi min magana ya nemi alfarmata, ya ce na ƙyale wa'annan ribabbun, mana ya siffanta wa'annan kafirai da ribabbu, la taraktuhum lahu, da na ƙyale su saboda shi. Da a ce Mut'im bin Adiy yana nan da rai, sannan ya aiko ya ce na saki wa'annan mutanen, da sakin su zan yi, saboda shi annabi baya manta alheri. Shi Mut'im bin Adiy shine da aka takura Annabi sallallahu alaihi bayan ya dawo daga Ta'if, shine ya sa 'ya'yansa suka ɗauki makami suka je ɗakin, suka je masallacin Ka'aba suka tsaya. Ya ce to daga yau shi ya tsaya wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni na tsaya masa, duk wanda ya taɓa shi ni ya taɓa. Da haka duk wanda ya taɓa shi ni ya taɓa. Da haka taɓa shi shine tsokana ta, kuma duk wanda ya tsokane ni na tanka masa. Shi Mut'im bin Adiy ne bin Naufal bin Abdu Manaf, kaga yan uwa ne kenan. Shi kuma Annabi sallallahu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdu Manaf. Kaga sun hada Abdu Manaf a kakana Mut'im bin Adiy bin Naufal bin Abdu Manaf, kaga sun hada Abdu Manaf. Mun kuma nan kaga inda mutum ba babanka ba ne, sai dai kanin babanka ko kakanka. Amma aka ce wai baban kaka, ya ce kai wannan dangi ai yayi nisa. Ba mu san darajar zumunci ba ko? A Bahauhe ne fa, a yaren Bahauhe ne aka samu wai kakalan dangi, kalan dangi ne. Su ko Larabawa babu wani kazancen kalan dangi. Mutum a kaka na biyar kuka daɗe ya takama shi ɗan uwanka ne. Amma mu nan ya ce wani ma ya ce da cewa in kaka da kaka ne ba ɗan uwansa ba ne. Muna da ba mu da tarbiyyar zumunci da gaskiya. Ya ce da yana nan da rai ya ce mun na sake sake sa zan yi. Ya gaya wa kafirai suka ji da kunnansu. Rawahul Bukhari, Bukhari ya fidda shi. Kaga dai mutum da safe yana cikin iyalansa, da rana kuma an kama shi ya zama fursunan yaƙi.
Ko da yaƙin nan ana yin sa har yanzu irin wannan za mu iya kuwa? Ba za a iya ba. Akwai rauni. Eh? Eh, haka ne. Amma dai gaskiya mu yanzu ni kaga yanzu kai to kama kamun ma ka iya riƙewa ne? Isa ba Bahaushe gashi aikin soja wani aiki ne wanda Hausawa suke ganin darajarsa da kimarsa ko? Da darajarsa da kimarsa. Wani guri ne wanda ake ɗokin, ake martaba shi. To amma kuma sai Bahaushe ya ce masa marmari daga nesa ko? Marmari ne daga nesa. Wato in ka ji kana marmari, to baka shiga ba. In ka shiga babu zancen marmari. Marmari ne daga nesa. Amma duk da mutane suna girmama soja da aikin, to amma kuma kowa marmari ne daga nesa. Ka san fa yanzu ne ma fa aka samu, aka kansu ya waye fa. Wani fa yana nan da yanzu shi soja ne, amma babansa ne tun farko ya hana shi, ko? Gani ake in ya je kawai mutuwa zai, ya tafi mutuwa ne. Kawai mutuwa zai tafi. Da yawa akwai wanda iyayen suka hana su aikin soja. Sun samu amma kuma iyayen sun ce ba su ba. Sun haƙura. Kawai kana ganin in ka ce in ya tafi kawai ya tafi ne, shi kenan mutuwa zai je yi. Eh, ya tafi a kashe shi. To Allah ya taimake mu da abin bai zo nan haka ba. Musamman ma yanzu yaƙi irin na yanzu, ai ya fi kowane haɗari. Saboda yaƙin ya nuna makamin ma wai in aka harba, ana kallon sa, har ya je inda za shi ma ana ganin sa, ko? Kuma sai an je an ɗauko hoton inda za a je a kai, kai kana zaune baka sani ba, ta can sama ana ɗauko ka. Ana ɗaukar hotonka a ga a ina kake, sannan a harbo maka shi. To kaga babu lokacin da ake samun matsala kaman tayin hankali kaman yanzu. A ce kana daga zaune za a harbo ma makami, sai an ga inda kake sannan a harba ma. Kaga sai dai Allah ya kiyaye. Yanzu kaga a Sudan mutanen da suke aka rarraba da mahallinsu, shekaran jiya ma wajen mutum 100 da nawa aka kashe. Kuma yaƙi ne ake tsakanin rundunar sojan da rundunar sojan. Shi ba juyin mulki aka yi ba, shi kuma ba a zauna lafiya ba. Sai mu tsaya a nan ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.